Ga ta nan, ga ta nan ku, Tanko na Kande, sarkin wawaye. Ana cikin tafiya sai ya hango wata motar katako irin masu ɗaukar itacen nan suna kaiwa gari. Sai Tanko ya cika da farin ciki. Don haka sai ya lallaɓa a hankali yana ɓuya har ya isa jikin motar. Da ya duba da kyau sai ya ga ashe lalacewa ta yi, masu ita sun duƙufa suna gyara. Don haka sai Tanko ya tuna da sulalensa da ya tsinta, wato yanzu zai yi amfani da shi wajen biyan kuɗin motar can don ya tafi gida. To amma ko da ya laluba aljihunsa sai ya ji babu wannan sule. Don haka sai ya ayyana a ransa cewa ɗaukar da guguwa ta yi masa zuwa sama ne sulallen suka faɗi. Sai ya fara tunanin mafita a game da halin da ya tsinci kansa. Gashi dai bai san a inda yake ba, sannan kuma uwa uba gashi bai san cewa ma su motar nan za su taimake shi su ɗauke shi su kai shi gida ba, ko kuma su yarda da shi su tafi tare da shi. A nan sai Tanko ya fara tunanin yadda zai hau wannan mota ba tare da kowa ya gan shi ba, cikin hikima da dabara. Tanko ya shige cikin motar nan babu kuma wanda ya gan shi. Yana shiga sai ya fara neman inda zai sake ɓuya don kar a gan shi. Can sai ya hango wani ƙaton buhu irin na dila ɗin nan, sai kawai ya je ya buɗe buhun ya shige ciki ya yi shiru abinsa. To ashe ƙaiƙayin dawa ne suka ɗebo daga wata gona don su kai wa dabbobinsu gida. Da suka gama gyara mota suka shiga suka tafi, to akwai mutum a cikin motan a gidan gaba, direba da mutum biyu kenan su uku. A baya kuma mutum biyu ne. Can ana cikin tafiya sai ɗaya ya lura da cewa akwai abin da ke motsi a cikin wannan buhun ƙaiƙayin. Sai ya taɓo ɗan uwansa ya ce masa, "Kai Balele, kalli wani abu yana motsi a cikin buhun nan." Ko da Balele ya juyo, sai ya ga babu wani motsi da ake yi. To ashe Tanko ya ji labarin abin da ɗayan ya ce wa ɗan uwansa, don haka sai ya daina motsin don kada su ce za su duba asirinsa ya tono. To a can cikin buhun kuma ashe gurin ɗebo ƙaiƙayin dawar sun ɗebo da maciji ba su sani ba. Shi kuma wannan maciji zafin buhu da zafin ƙaiƙayi haɗi da shiga kwazazzabo da ake yi ne suka addabe shi, yake son ya fito waje don ya sami iska. Shi ma kuma Tanko ƙaiƙayi ya dame shi, amma yana gudun ya motsa a gan shi. Don haka ya daure ya daina motsin, sai kuma ya ji wani abu mai sanyi ya taɓa ƙafarsa. Yana dubawa sai ya ga maciji ne. Nan da nan Tanko ya fasa ƙara ihu, "Wayyo Allah, wayyo Allah!" Ya kuwa iya tsalle ya fito daga cikin buhun nan. Balele da abokinsa suna ganin mutum ya fito, sai su ma suka tsorata, suka razana. Balele ya dinga faɗin, "Wayyo oga, mun ɗauko aljani, oga mun ɗauko aljani fa, wayyo oga." Shi kuma direba yana jin haka sai ya taka birki ya fito a tsorace tare da sauran mutum biyun da suke gidan gaba. Su Balele su ma suka dirka ƙasa, kowa yana ihu. Tanko shi ma ya yi nasa waje a guje, shi kuma maciji yana cikin buhu yana neman hanyar fita. Wata rana wani abokin Tanko mai suna Malam Azuru ya gayyace shi zuwa wani gari biki. Malam Azuru mutum ne maƙetaci, yana son ya ga ya yi wa mutum ƙeta don kawai ya ci dariya ya ƙoshi. Idan an zo gida kuma ya ba wa jama'a labari. Don haka ya tashi tafiya wannan biki, sai bai nemi kowa ba sai Tanko na Kande, domin ya san shi akwai wauta da nuna ƙauyanci idan ya ga baƙon abu. Don haka suka yi shiru suka kama hanyar zuwa garin da ake wannan biki. Da yake akwai nisa sosai tsakanin ƙauyensu da garin, don haka tun safe suka tafi a ƙasa, amma ba su isa wannan gari ba sai bayan sallar azahar. Tun a bakin ƙofar shiga garin, Tanko ya hangame baki yana kallon bishiyar giginya ko ina birjit. Ta yi ‘ya'ya, wasu sun nuna jajaye, wasu kuma ɗanyu koraye shar. Kawai sai Malam Azuru ya ga Tanko ya ja ya tsaya.
Ya buɗe baki yana kallon bishiyar giginya. Yana cikin kallon ku bai ankara ba sai ya ji wani abu a bakinsa ya faɗo kuf. Ko da Malam Azuru ya dube shi, sai ya ga ashe ƙwallon giginya ne aka jefo masa. Kafin ka ce me, tuni Malam Azuru ya fashe da dariya, don tsabar dariya har rawaninsa ya faɗi zuwa ƙasa. Tanko ya cire ƙwallon giginyar ya dubi Malam Azuru ya ce masa, "To menene haka?" Malam Azuru ya ce, "Kai haƙuri, na manta in faɗa maka cewa a nan garin ba a buɗe baki a tsaya kallon abu. Su a wajensu yunwa kake ji, shi yasa aka jefo maka ƙwallon giginya." Ko da Tanko ya ji haka sai ya yi tsaki. Ya ce, "Aikin banza, yo me yasa ba a jeho ni da giginyar ba sai a jefo mini ƙwallonta?" Malam Azuru ya ƙara kwashewa da dariya sannan ya ce, "Yanzu dai mu shiga cikin gari." Tanko da Malam Uzuru sun shigo cikin gari, ko da suka shiga cikin wannan gari mai suna Sabara, sai Tanko ya kama kalle-kalle. Idan ya buɗe baki sai ya yi maza ya rufe saboda tuna baya da yake yi don kar a sake jifansa da ƙwallon giginya. Da yake garin akwai dogayen gine-gine na ƙasa waɗanda aka yi musu ado kamar ba ginin ƙasa ba. Sannan ga dogayen hasumiyoyi har sai hularka ta faɗi wajen kallo, tsabar ɗaga kan da za ka yi sama. Sannan kuma mutanen garin dogaye ne masu tsayi kamar katanga. Duk abin da Tanko ya gani sabo a wurinsa, da bai taɓa gani ba, sai ya kalle shi ya ƙara. Wani lokacin kuma ya tambayi Malam Azuru ya ba shi amsa. A haka har suka isa gidan da ake biki, ashe bikin ɗan sarki ake yi. Shi ma Malam Azuru wani abokinsa ne ya gayyace shi. To da Tanko ya sami wannan labari sai ya yi murna da farin ciki. Dalilin haka shine kakan Tanko maroƙi ne, don haka ya haddace wasu kalmomi da yake yin kirari da su a gidan mai garin, wato a gidan mai garin garinsu. Ana ba shi kuɗi, don haka zai yi wa ɗan sarki a wannan wurin bikin. Shi Malam Azuru da ya ga Tanko yana walwala da nishaɗi, sai ya maza ya tambaye shi, "Shin Tanko ina labari? Na ga kana fara'a da walwala, ko ka samu wani abu ne?" Tanko ya ce, "Ai ni kam kakata ta yanke saƙa tun da na zo garin nan." Malam Azuru ya ce, "Kamar yaya? Faɗa mini don Allah abokina, me ya faru?" Tanko ya ce, "Ka bari sai an ɗaura aure za ka gani." Malam Azuru yayyayi Tanko ya faɗa masa abin da zai yi idan an ɗaura aure, amma Tanko ya ƙi faɗa. Sai Malam Azuru ya ƙullata a zuciyan shi, ya yi ƙudurin yi masa mugunta don kada ya samu alheri, domin ya fahimci akwai wani abu da ya ɓoye na ƙaruwa ne kuma. Tanko da Malam Azuru wajen ɗaurin aure. Ko da aka gama ɗaura auren ɗan sarki da Gimbiya 'yar gidan wazirin sarki, sai makaɗa da maroƙa suka yo ca kan ɗan sarki suna yi masa kiɗa da kirari. Nan da nan abokan ɗan sarki suka dinga zuba musu kuɗi, su kuma suna kwashewa. Ko da Tanko ya ga haka sai ya rugo da gudu, ya faɗi gaban ɗan sarki, ya fara yi masa kirari. "Takawarka lafiya ɗan sarki jikan sarki, kakanka sarki, mahaifinka sarki, kai ma za ka zamo sarki in sha Allahu." Habawa sai abokansa suka dawo kan Tanko suka fara zuba masa sulalla, yana kwashewa yana ɗurawa cikin aljihun rigarsa. Shi kuma ɗan sarki sai fara'a yake yi yana kallon Tanko cikin nishaɗi da jin daɗin irin kirarin da yake yi masa. Ko da Malam Azuru ya ga abin da ke faruwa, sai ya cije baki ya yi ƙwafa. Sannan a ransa ya ce, "Oho, wato wannan ɗan iskan ashe abin da yake so ya yi kenan, shi ne ya ƙi faɗa min ko? To bari zan yi maganinsa." Nan take sai Malam Azuru ya buɗe jakarsa, ya ɗauko wani maciji, dama shi sana'arsa kenan. Sai kawai sai ya sako macijin nan ya taho kamar zai zo kansa. Shi kuma da yake Allah ya zuba masa tsoron maciji, sai ya rikice ya fara faɗin, "Ɗan sarki mai kan maciji."
Mai maciji, mai maciji, kai maciji, kai maciji, kai maciji ɗan sarki. Ko da fadawa suka ji haka sai suka daka masa tsawa suna faɗin, "Hattara ɗan talakawa, Yarima ne mai kan maciji?" To shi kuma Malam Azuru ko da ya ga haka sai ya san haƙarsa ta cimma ruwa. Don haka sai ya yi sauri ya yi wani ƙulumbotansa. Ya ƙirayi macijin, macijin ya ɓace ya dawo cikin jakarsa. Shi ma sai ya sha kwana ya buga a wani lungu huɗu. Fadawa kuma suka shiga jibgar Tanko. Sai faɗi yake, "Ku yi mini rai, maciji na gani ya taho, shi ya sa na ce maciji." Aka duba babu maciji, sai suka ce ƙarya yake yi. Don haka shi ma ɗan sarki ya fusata. Nan da nan jakadiya ta ce, "Tafi da shi gaban sarki a yi masa hukunci." Aka kama Tanko zuwa fadar sarki. Ko da aka isa gaban sarki, nan take fadawa suka karanta wa sarki abin da ya faru. Ko da sarki ya ji haka sai ya fusata. Ya kalli Tanko ya ce, "Kai wane ne kai da za ka zo har ƙasata ka tozarta mini ɗa a cikin taron jama'a?" Tanko ya ce, "Ranka shi daɗe, kuskure ne. A yi mini afuwa, kuskure ne ranka ya daɗe." Sarkin fada ya yi sauri ya ce, "Ƙarya kake yi. Sai sarki ya hukunta ka." Nan da nan Tanko ya shiga rawar jiki yana zare ido. Sarki ya ce, "Wa ya kawo ka garin nan?" Tanko ya ce, "Ni da wani abokina muka zo, shi ya gayyato ni." "Ina abokin nan naka yake?" Tambayar da sarki ya yi kenan cikin fusata. Nan fa Tanko ya tsure, ya kama 'yan waige-waige, amma bai ga Malam Azuru ba. Sai hankalinsa ya tashi. Aka ce ya faɗi sunan abokinsa. Nan da nan aka ce babu wani mai wannan suna a garin, kuma ba su taɓa ji ko gani mai irin wannan sunan ba. Da jin haka sai Tanko ya fashe da kuka, ya ce, "Ranka shi daɗe, a yi mini rai, wallahi ba da gangan na yi ba." Sarki ya kalli fadawa ya ce, "Kai ku fita da shi ya nemo abokin nasa. Idan kuma ba a gan shi ba daga nan zuwa faɗuwar rana, to gobe da safe ku tafi da shi ku jefa shi cikin tsohuwar rijiya." Nan fadawa suka amsa da to ranka shi daɗe. Nan da nan aka ingiza ƙeyar Tanko cikin gari. Suka shiga neman Malam Uzuru lungu da saƙo, amma shiru kake ji ba a same shi ba. Har yamma ta yi, rana ta faɗi shiru ba a ga Malam Azuru ba. Don haka sai Tanko ya fashe da kuka domin ya saddaƙar mutuwa zai yi a jefa shi cikin tsohuwar rijiya. Da dare ya yi aka je aka rufe shi cikin wani ɗaki mai duhu. Nan take sai ya daina kuka, ya cire damuwa, ya kama addu'a domin Allah ya kuɓutar da shi. Har gari ya waye bai runtsa ba. Bayan rana ta ɗago hantsi ya buɗe, sarki ya sa aka fito da shi. Ya ce a tafi da shi a jefa shi tsohuwar rijiya tunda ba a ga wanda ya kawo shi ba. Nan take fadawa suka saka shi a gaba, suka tafi tsohuwar rijiya. To ita kuma wannan tsohuwar rijiya akwai wani dodo mai cin mutane. Da zarar an jefa mutum zai shanye masa jini ya yayyaga shi. Suna cikin tafiya sai ga Malam Azuru a guje ya taho. Yana zuwa sai ya faɗi gaban fadawa ya ce, "Ai wannan ɗan garinmu ne, yana da ciwon hauka." Ko da suka ji haka sai suka kalli Tanko suka ce, "Wannan ne ya kawo ka?" Ko da jin haka sai Malam Azuru ya yi maza ya yi masa alama da ɗan yatsa ya ce, "A'a." Sai Tanko ya ce, "A'a." Nan da nan sai aka koma gaban sarki. Ana zuwa gaban sarki, Malam Azuru ya faɗi gaban sarki. Ya ce, "Ranka shi daɗe, wannan yana da taɓin hankali. Labari na samu za a jefa shi wani tsohuwar rijiya. Shi ne na taho kallo. Ko da na zo sai na ga ashe shi ne." Sarki ya ce, "To, tunda haka ne a sake shi." Ko da Tanko ya ji haka sai ya yi ajiyar zuciya yana farin ciki, ya yi godiya ga sarki. Sarki ya ce, "A ɗebo kaya."